Dawakin Tofa Tofa Rimin Gado, ƙuri'ar mu tana gurin Abba.
Wani abban?
Abba Ganduje.
Wani abban?
Abba Ganduje.
Ina muku albishir. Za a samu aiki, za a samu ofa, za a samu abin yi.
Da alama dai a iya cewa an sanya tarko don kama shirwa, an yi nasara an kama giwa. Domin kwa takarar Honorable Abba Ganduje ta samu kabuli, duba da duk inda ya shiga ba abin da kake ji face suwa da murna ana ɗaga hannu. A yau Juma'a tun da sassafe aka shirya domin yin aikin Allah, daraktoci aka kame a cikin mota, daraktoci iri biyu, masu fatan ai nasara da masu fatan su nasara tun kafin ai nasara. Ga ɗan gwamna ya fito babu ruwansu, an wasa wuka da jan taɗi ana jiran a shagara. To daga yanzu tun da mun gane za mu ringa nuni a cikin nishaɗi, duk wani darakta da yake ci da gashi dole ne a makure shi ya amai, ko kuma daraktan da har yanzu ɗansa yake Kwankwasiya dole ne a wannan lokaci ya masa kiranye a zo a haɗe sahu, domin dai al'ummar Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado sun karɓi tallan hajjar Abba, ba maganar kwantai, murna kawai ake jira a kwashi kiɗan lalajo. Ni kaina a wannan rana na ga abin mamaki, domin yau ne lokaci na farko na amsa kira ya shigo lamba ta. Na so shiga motar daraktoci, na hangi wani ya ɗaure fuska, don haka na koma motar su Falaki. Muka ɗau hanya zuwa Rimin Gado, tinkis tinkis sai ga mu a Kabuga ana tafiya ana hira, sai ga mu a kwana unguwar Rimi, muka wuce Doka haka dai har garin Zangon Dan Audu. Duk inda muka je mutane suna tsayar da mu ana gaisar da ɗan takarar majalisar tarayya Abba Ganduje. Hakika tafiya ta makabuli, Honorable Abba yana ta murna da nishaɗi, ana bashi bukatun da ake so idan ya kai nasara. Gefe ga babban darakta da Junaidu, an ɗauki warka da alƙalami ana rubuta don gudun kada a manta idan an kai nasara. Kai tsaye Abba Ganduje ya isa cikin asibitin garin Rimin Gado, ya gudanar da ziyarar duba marasa lafiya daki-daki, ya shiga ɗaki. Hakika sun ji daɗi marasa lafiya har masu hawan jini da yawa an ce a wannan rana ba sa buƙatar ganin likita ko shan maganin bacci. Duba da yadda suka ga Abba ya karɓe su cikin aminci da salama ba ɗaure fuska ko tunƙawan shi ɗan gwamna ne. Bayan an fito ne Honorable Barista Maniru Chairman na Rimin Gado ya ƙara jagorantar mutane zuwa gidan hakimi. Aka gaisuwar ban girma irin ta fada, hakimi ya sa albarka a wannan tafiya. Ka san abinka da gado girman ɗa, sai Abba ya sake jan gayyar gamayyar janjamin jama'a zuwa wajen sallar Juma'a a babban masallacin Rimin Gado kenan. Bayan an idar aka ɗora da ziyara a cikin garin Rimin Gado. Garin Tamawa gari mai tarihin inconclusive na ɗaya daga cikin wanda Honorable Abba Ganduje a wannan rana ta Juma'a ya kai ziyara. Hakika mutane sun ji daɗi har mun juya Abba Ganduje yana jawabi a wajen wancan taro.
Matasa kun san manufofinmu. Ina muku albishir. Za a samu aiki, za a samu ofa, za a samu abin yi. Yan uwanmu mata ga su nan suna kallo. Ba manta da su ba. Za su samu jari, za su samu kula. Mata iyayenmu za su samu kula. Iyayenmu maza za su samu kula. APC! APC!
Daga nan aka fito abinka da ɗan gidan Khadimul Islam, bayan an fito har an yi hanyar Kano za a koma gida, ya ce a'a, a koma baya dan Allah a nufi masallaci a je a yi sallar la'asar. Bayan an idar aka hau mota ko ya koma gida. Babu shakka an yi ban kwana cikin armashi da nishaɗi, domin har aka je aka dawo mutane ba abin da kake ji da bakin su face fatan alheri da ranar jiran zaɓe domin tabbatar da abin da suke buri. Shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado Barista Maniru Ɗahir Mai Gari shine jagoran da ya kasance a matsayin wanda ke nuna duk inda za a je. Jim kaɗan da kammala wannan zagaye ya bayyana kalamansa na jin daɗi bisa yadda ya ga al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado sun fito tsayin daka tsaiko tsab ba tsana ba tsangwama, sun tsaya tsayin daka tsaiko tsab wajen tabbatar da nasarar wannan al'amari.
To da farko dai dole ne mu gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu dama muka yi wannan zagaye lafiya muka gama lafiya. Babu shakka al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado, kamar yadda muke faɗa ko da yaushe, yau sun tabbatar mana, sun ƙara tabbatar da duniya cewa Rimin Gado ta mai girma gwamna ce, Rimin Gado ta jam'iyyar APC ce, kuma insha Allahu a zaɓuka masu zuwa jam'iyyar nan tamu ta APC za ta yi nasara tun daga sama har ƙasa. Babu wani sirri illa kawai zama da al'umma lafiya da kuma aikace-aikace da muke yi na yau da kullum na gyare-gyare, na empowerment, na kula da harkar ilimi, harkar ruwan sha, harkar lafiya da sauran harkoki da suka shafi suke da jibi da al'umma kai tsaye. Mai girma gwamna ba abin da za mu ce masa sai godiya, saboda lokacin da muka je da wata buƙata ta al'umma yana tsafale mana, kuma al'ummar Rimin Gado shaida ne domin sun gani, sun taɓa, sun taka kuma shaida. Saboda haka wannan shine kawai sirrin.
An ga ɗan takarar yana ta murna da annushuwa ganin cewa yadda aka tarbe shi ya burge shi, wanda tabbaci za a ƙara masa?
Ƙaramar hukumar Rimin Gado ta mai girma gwamna ce, ta APC ce, kuma dukkan wani ɗan takara na APC a hankalinsa kwance yake inda ya zo ƙaramar hukumar Rimin Gado. Babu magana cika baki, magana ce ta zahiri. Allah kawai abin da za mu ƙara tabbatarwa da shi ɗan takara shine cewa mu ci gaba da addu'a, ci gaba da ayyuka da muke na alheri wanda mai girma gwamna yake sahale mana muna yi. Insha Allah al'umma su ba butuli ba ne, kuma za su saka alheri da alheri.
Tarihi ba zai manta da garin Atawa ba, wanda a wancan karni a iya cewa ga abin da ya faru, amma yau mun je mun ga yadda aka fito ana tarba wannan ɗan takara. Ya nuna cewa yanzu jam'iyyar APC ta kame wannan gari kenan?
Ai daman su al'umma Atawa a kodayaushe magana da suke shine ci gaba. Wane ne zai kawo musu ci gaba? A wancan lokacin ma ai Atawa ni ta bi a 2019, kuma da muka dawo muka ci gaba da ayyuka na alheri, suka tabbatar da cewa eh da gaske muke, gaba ɗayansu sun dawo suna bin wannan jam'iyya, kuma ita suke wa aiki babu dare babu rana, kuma ƙuri'a za ta nuna.
Jawabin shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado kenan a wani saƙon taya murna na bangajiya da fatan koya koma gida lafiya.
Dawakin Tofa